بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Yanzu ƙarfe 4 da minti 41 na yammacin Talata, 5 ga watan Shawwal na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, 24 ga watan uku 2026 miladiya. Kowa ya san tattaunawa da ke tsakaninmu da Dr. Sani Sharif Umar Bichi, wanda ke wani masallaci a Kano da ya faɗi sunan unguwar Waital Ud a Kano, wanda harshensa ya yi ittifaƙi da irin harshen da 'yan bidi'a suke amfani da shi a wajen caccaka ahlus sunna da ƙoƙarin ɓata ma ahlus sunna suna, na cewa carab ana magana akan sha'anin tahajjud, tunda Malam Baffa Hotoro ya yi masu kaca-kaca, to ya rasa abin da zai iya ramawa wa Malam Baffa Hotoro, sai dai ya ce ya ce iyayen annabi wuta suke. Wannan kuma magana ita ce asalin da ya sa na sa baki, ba wai batun ma tahajjud din ba. Tahajjud ita ma karan kanta yan bid'a suna irin waɗannan maganganun. To ganin cewa bisa kyautata zato Baffa abin Bichi ahlus sunna ne, kuma yana cikin ƙungiyar da take da waƙar suna da tauhidi, amma bakin su yayi daidai da irin wannan, da shi da ainihin Kantana da Burhan, Burhan yake ko Burhan, irin wannan kasassaɓa da suke ta yi, yasa na ce na ga bai dace ba kawai illa in yi ƙararsu, in kai koke zuwa ga manyansu, wanda ina da imani da kyauta zaton cewa manyansu ba su tare da su akan irin wannan da'awar ta zubar da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma cin mutuncinta. Wanda wannan shi yasa na nemi alhurma ga fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah da Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun hafizahullah. Wa'inda malamai guda biyu ina sa rai, ina kyauta musu zaton ba su tare da wannan da'awar ta su wa'innan malaman da ke ƙarƙashin su. Ina nufin Bichi, Kantana, Burhan, ba da tsammanin suna tare da su waɗannan dattijan. Kuma sani na da cewa wato akwai da yawa a cikin ƙungiyar nan ta ɓangaren Jos wa'inda masu bin sunna ne 100% gwargwadon hali. Wani lokaci muna haɗuwa su wurare daban-daban, kuma za ka ga cewa sunna suke bi tsakani da Allah. To sai na san cewa wannan babu adalci idan na soki ƙungiyar gaba ɗaya, saboda waɗancan ba su da ra'ayi na irin wannan ra'ayin waɗannan mutanen masu wannan fitina ɗin. To shine sai na nemi lallai wannan manyan malaman guda biyu su taimaka don Allah su kira waɗannan mutane su ja kunnen su, su daina ruguza sunnan manzo Allah, kuma harsunan su su daina yin daidai da harsunan yan bid'a. Abin da na faɗa kenan a lokacin. To wannan ya ja shi Bichi cewa bari ya zo ya mai da martani, kuma ma ya nemi muƙabala. To alhamdulillah, Bichi ina tsammanin ya yi zaton abun ƙarami ne. Bichi, abun ba ƙarami ba ne, saboda in ka lura ba da ku nike yi ba, ni na kai ƙarar ku ne a kuma ina neman su wa'innan dattijai guda biyu su taimaka su kira ku, tunda na san duk abin suka gaya muku ba za ku tsallaka ba. Su kira ku.
Yawwa, ba magana batun biyayya ba ne ga malami ko wani abu, a'a, biyayya ga sunna ta Annabi Muhammadu. Idan malami zai dora ka akan sunna, wannan shine ka iya biyayya. Amma in ya zama malami ba zai iya dora ka akan sunna ba, to kaga tahiyya ba mata sunna bace gaba ɗaya. Dan haka su inna su nake neman su taimake mu, mu ahlus sunnan ƙasa gaba ɗaya, su taimake mu, su ja kunnen ku, ko ma su je su nemo, tunda na fahimci kuna da ƙarancin sanin manhajin ahlus sunna da tafarkin sunna da aƙida ta sunna. Dan mutumin da yake da lahiyar aƙida ta sunna akan manhajin ahlus sunna, wallahi ba zai taɓa yarda ya rushe ingantaccen hadisi ƙwaya ɗaya ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Zai lallaba da wannan ingantaccen hadisi ya fassara shi yadda magabata suka fassara shi. Ba haka kawai zai zo ya dinga wujijiga hadisai ba, ya ƙara buɗe ma 'yan Kala Kato, 'yan Tatsine ƙofar shiga cikin ruguza hadisi da sauran miyagun 'yan bidiyo, inda dama ingantaccen hadisi shine matsalarsu. In kai ahlus sunna ne, ba za ka yi haka ba. To sai Kantana ya nemi ai mu yi muƙabala. Kuma abu baƙin ciki shine sai kamar yadda ya nemi Baffa Hotoro wai su yi muƙabala akan iyayen Annabi suna wuta. La haula wala quwwata illa billah. Wani ma haka yake nema. Sannan sai kuma magana abin da shahi tahajjud, waye da sauransu, mata kasu je masallaci, duk da sauransu. To amma yanzu akwai wani bayan ya faɗa da kansa cewa ai muƙabala, to akwai wani rubutu da nake son a karanta mu ji, wani comment da ya rubuta, ko comment ko kuma wani dai ɗan rubutu da ya yi wanda zan so a karanta mana shi. Na'am.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yake cewa duk abin da kake ganin muna aikatawa ba daidai ba a Izalar Jos, ko kuma kake ganin ya saɓa wa sunna, to ka zo mu zauna mu tattauna cikin hujjoji da natsuwa. Manufar ita ce fayyace gaskiya a kuma nuna cewa waɗannan abubuwa suna da tushe a cikin sunna. Wannan shine saƙon Sheikh Dr. Sani Sharif Umar Bichi ga Azzamfari. Written by admin.
Tayyib, admin ne ya rubuta kenan.
Na'am.
To alhamdulillah, wannan magana ta yi min daɗi ƙwarai da gaske, don akwai natsuwa a cikin magana kuma akwai hankali a cikin maganar. Alhamdulillah yayi. To Allah gata malam Dr. Bichi, yadda ka faɗi wannan abu cewa duk wani abun na gani ba daidai ba ko kuma ya sa a sunna wanda ƙungiyar Izala take aikatawa, in zo mu zauna mu tattauna don a fayyace abin da a gaskiya, na karɓa maka wannan zama. Ƙwarai, muƙabala dai na karɓa maka, insha Allah ta'ala za mu yi tare da sharuɗa. Na farko, sharaɗi na farko, tunda gaba ɗaya magana abin da Izala ce ɓangaren Jos muke ganin ya saɓa ma sunna, ka nemi mu tattauna, to dole sai na samu wato takarda musamman daga national headquarter na yarda waɗannan dattijan guda biyu da nake neman su ainihin sa baki ku daina irin wannan rushe-rushen sunnoni da kuke yi. Idan na samu takarda daga ainihin national headquarter, to na yarda cewa yanzu Izala za ka wakilta. Don magana in wayo ne baka ne yake son ya yi ɗan Bici ya mayar da magana tsakanina da shi, ya ɗauke ta tsakanina da wa'incan dattijai da nake neman alfarma a gare su na su ja kunne nai, yana ƙoƙarin ya mai da matsala tsakanina da shi, to na ƙi. Tana nan dai har yanzu su nake neman su ainihin ja kunnen ku, ku daina rusa sunna Annabi Muhammadu. To idan har kana so kuma ka isa cewa kana son mu tattauna kuma akan abin da Izala take akai na kurakuri waɗanda mu mun tabbatar da kuskure ne, ba wai muna zato ba ne, mu zo mu tattauna, to mu ga takarda daga national headquarter ta yarda kai Bici ka wakilci ƙungiyar Izala mu tattauna, ni Abdurrahman Abubakar Muhammad Azafari, mu tattauna akan wa'annan abubuwa don a fayyace abin da a gaskiya, kuma ya zama don Allah za a yi don fayyace gaskiya, to na yarda akan wannan sharaɗi. Kuma sharaɗin waɗanda za su ba da takarda ɗin, don tsoron kar takarda ta zama ta ainihin boge, ya zama magana ni da kai ne kawai nake yi, Izala ma bata san ma ana yi ba. Dole ya zama ta hito daga Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, mataimaki na ɗaya, Don ya san ni farin sani, ko kuma ta zo daga ainihin Sheikh Ibrahim Duguri, shugaban majalisar malamai ta Abuja, ta ku ta Izalar Jos, don ya san ni farin sani, ko ta zo a wajen Sheikh Umar Isa Yari, shugaban majalisar malamai ta Bwari Area Council, shi ma ya sani farin sani. Duk wa'innan gaba ɗaya shugabanni ne naku na yin Izala ta ɓangaren Jos, national headquarter da kuma state, matakin state da matakin local government, duk sun sani. Sai a ba su takarda su kawo ba, shine sharaɗi na ɗaya. Sharaɗi na biyu, ya zama national headquarter ta ba mu takarda, ta yarda da ai muƙabala, don mu zauna akan muna tattaunawa ne da kai a matsayin kai kana tattauna ne, kai ne harshe, kai ne harshen ƙungiyar Izala, don ka kare abubuwan da kake tsammani, ko kuma a yi muku gyara, ku je ku gyara, tunda an ce gyaran ake so. Sannan ita muƙabala ɗin za ta kasance akan komai wanda muke gani kuskure ne kuke yi, kuma ya shahi matsalar sunna, kuna suka sunna, banda iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan banda ita. Yawa, dan ina sa ran duk wani mai imani wanda yake mai ƙaunar manzon Allah ne ko mai ganin darajar manzon Allah ne, to ba muƙabala zai nema ba game da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A'a, in mai imani ne zai bar ita magana iyayen manzon Allah yadda shi manzon Allah ya barta. Mi manzon Allah ya yi? Ya karɓi ƙaddara. Na biyu, ya yi kuka. Sahabbansa me suka yi? Sun karɓi ƙaddara. Sun yi me? Sun yi kuka. Tabi'ai da aka zo ana rubutu, an rubuce matsalar gaba ɗaya yadda ta faru, kuma sun ɗora mata babuna a cikin littattafan sunna ta Annabi Muhammadu a yadda take, kuma ba a ci gaba tattauna ta ba kamar yadda kai Bichi kake son a maishe ta sabuwa hul, a zo a zauna a yi muƙabala a kanta. To magabata ba su taɓa yin haka ba, ba su taɓa yin haka ba. Hasala ma ba a ma fara ma tattauna akan matsala ba sai da ƙarni uku ya ƙare, alƙurun faddala suka ƙare, sannan aka fara ɗan motsa gashin baki akan wannan matsala. Sannan wanda waɗanda suka mafi yawan jumhuru ahli sunna, jumhuru ahli sunna sun tafi akan yadda Annabi ya batta, sahabbai suka batta, kawai abin kuka ne, tana da cikin al'imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. To ni ma zan bata, amma zan karanta ita matsalar domin al'umma ahlus sunna su san shin wai menene haƙiƙanin wannan matsala take game da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shin da gaske ne Annabi ya faɗa cewa iyayensa guda biyu ɗin suna wuta ko ba su wuta? Sannan menene matsayin ahlus sunna da sahabbai da sauransu suke a kai? Sannan su wane ne ma suka fara tattaunawa akan wannan matsala a matsayin jayayya na kore wannan hadisai ingantattu ko kuma waɗanda suke ƙoƙarin tabbatarwa? Da ina aka samu wannan matsala? Kuma menene alfanu a wajen tattauna matsala? Me rashin alfanu a wajen tattauna matsalar? Wannan shi wannan ni daban zan yi shi insha Allah ta'ala, amma dai batun muƙabala da riga na karɓa, batun muƙabala na riga na karɓa insha Allah ta'ala bisa wa'annan sharuɗa. Sannan sai abu na ƙarshe shine tahriru mahallin niza. Yanzu ina jiran ka ka tabbatar muna da akan me za mu fara tattaunawa. Sannan sauran wasu sharuɗa za su zo daga baya na ita tattaunawa ɗin, amma dai wannan shine ƙa'ida. Yanzu muna abun da ke kanmu guda biyu na iyayen manzo Allah sallama na cire shi, wannan ba ni da ƙarfin zuciyar da zan iya zaunawa in ce zan yi muƙabala da wani a kansa, amma kuma zan karanta shi yadda shi Annabi Muhammadu sallama ya karanta shi, sahabbai suka karantar da shi, sannan manya-manyan malamai na sunna masu ummahatul kutub na sunna suka rubuta. Wannan zan yi ni karan kaina domin jama'a su san me ake ciki. Wannan shine insha Allah ta'ala. Yawa, muna abin da ya rage shine tahajjud. Jiya da saurari bayaninka, Kamar kana nihin wato tahajjud sunna ce, amma tahajjud ɗin da ba sunna ba ita ce wadda za a zo a yi sallar isha'i, a yi tarawihi, a koma gida, sannan a dawo da san liman da san mamu, a sake dawowa a yi sallar tahajjud, sannan a tashi a je a yi sahur. Ina tsammani wannan ce kake cewa, dan na ji kamar ka karkata akan ita, wanda ita ce bid'a, ba wai ainihin sallar tahajjud ba. Sannan ina son ka fece mana me kake son a tattauna akan sha'anin tahajjud din. Magana zuwa mata tahajjud, magana zuwa maza tahajjud, magana yin tahajjud cikin dare, ina son ka fece muna. Kuma ga lamba wayata 080 3156 2067. Kuma za mu rubuta ainihin wannan lamba waya a sikirin. Muna son ka ainihin kira ni, ko kira mu basharatan ka kira ni, ko kuma ka turo ta WhatsApp mu tattauna dan mu feci guraren da za mu tattauna da kai akan sha'anin tahajjud, inda muke da saɓani da kai, da kila inda za mu yi ittifaqi da kai. Saboda wannan muƙabala muƙabala ce ta cikin gida, muƙabala ce tsakanin sunna da sunna, ko kuma ƙoƙarin gyara harkokin sunna da abin da ya kamata na tafarkin manhajin Ahlus sunna irin yadda ya kamata ya kasance. Wannan shine insha Allah. Wannan ita ce lamba ta, kuma na baka dama tun daga yau kana iya kira na in haka ga wannan saƙon. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.